To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin bi da bi. Mutane da kuma ƙungiyoyi daga ciki da wajen Najeriya na ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyyar su kan mutuwar fitaccen attajirin nan na jihar Kano ta arewacin ƙasar, Alhaji Aminu Dantata. Cikin waɗanda suka miƙa saƙon ta'aziyyar su ga iyalan marigayin har da shugaban Najeriya da kansa, Bola Ahmad Tinubu, inda ya kwatanta Aminu Dogo a matsayin ɗaya daga cikin turakun da suke riƙe da haɗin kan Najeriya, yayin da ya ce asara ce mai muni da ta afkawa ƙasar. Shi ma a nasa ɓangaren, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce mutuwar ƙwararren ɗan kasuwar tabbas ta girgiza Najeriya, ba iya iyalansa kawai ba. Yana mai cewa za a daɗe ba a cike giɓin da attajirin ya bari a fannin kasuwanci ba. Ita ma ƙungiyar haɗin kan arewacin Najeriya ta kwatanta mutuwar marigayin matsayin tabo da ya shafi arewacin Najeriya da zai yi wuyar guguwa. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta Jamilu Aliyu Ciranci ta ce gudunmawar da ɗanta ta yi bayar a fannin tattalin arzikin Najeriya abu ne mai ban mamaki da ba zai taɓa goguwa a tarihin ƙasar ba. Ƙungiyoyin fararen hula sun yi Allah wadai da yadda jami'an tsaro suka tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Faure Gnassingbé a Togo. Suna masu ayyana hakan a matsayin cin fuska ga dimokuraɗiyya. Bayanai sun ce mutane uku sun mutu yayin da wasu kusan 40 suka jikkata a zanga-zangar da mutane ke yi da nufin tilastawa shugaban ya sauka daga mukaminsa. Har kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar bata ce komai kan zanga-zangar da aka shafe ranar jiya Asabar ana yi ba. Jiya Asabar ita ce rana ta uku a jere da ake zanga-zangar ƙarƙashin kiran mawaƙa da kuma fitattun mutane a ƙasar. Matakin da ya sanya aka yi gama tsakanin masu zanga-zangar da 'yan sanda a yankin Adidogome da ke arewacin birnin Lome. An gano cewa mutanen uku da suka mutu an fito da gawarwakinsu ne daga ƙarƙashin wata kwalbati, fuskokinsu sun kumbura, inda aka fara zargin watakila jami'an tsaro ne suka ɓoye gawarwakin bayan harbe su. Ta Sudan, wato takunkumin da Amurka ta kakaba wasu daga cikin jagororin gwamnatin Sudan ya fara aiki wata guda bayan sanarwar da wato sanar da cewa za ta kakaba musu a mako sakamakon gudunmawar da suka bayar wajen ci gaba da yaƙin da ya ci ya cinyewa a ƙasar. Amurka ta zargi gwamnatin sojin ta Sudan da amfani da makami mai guba a yaƙin da take da dakarun RSF, abin da ya yi ajalin fararen hula ba adadi. A sanarwar da Amurka ta fitar ta ce wannan takunkumi zai fara aiki yau Lahadi kuma zai ci gaba har tsawon shekara guda. Tana mai cewa ya zama wajibi ta hukunta mutanen bisa laifin da suka aikata wanda ya ci karo da dokar haramta amfani da makami mai guba na kundin tsarin mulkin Sudan da aka yi kwaskwarima a 1999. Cikin takunkumin da aka sanya wa mutanen har da haramta sayarwa gwamnatin Sudan ɗin makamai, hana su amfana da duk wani tallafi daga Amurka da kuma rage kan shigar da kayayyaki Sudan daga Amurka, sai dai banda kayan noma da kuma kayan agaji wanda ake tallafawa mutanen da yaƙi ya ɗaiɗaita. Al'umma a Faransa sun fara mayar da martani kan matakin gwamnati na hana shan taba sigari a bainar jama'a, dokar da za ta fara aiki daga yau Lahadi. Wannan sabuwar doka na ƙarƙashin dokar kare lafiya da kuma tunanin ƙananan yara da aka samar a ƙasar a baya-bayan nan. Dokar za ta kama tare da hukunta duk wanda aka samu yana shan taba sigari a bainar jama'a da kuma guraren shaƙatawa, ɗakunan karatu ko kusa da su, gaɓar teku, makarantu da sauransu. A jiya Asabar ne dai gwamnatin ƙasar ta sanar da dokar wadda kuma aka wato aka wato wadda za ta fara amfani yau Lahadi, matakin da ya fusata mashaya tabar a sassan ƙasar. Sai dai kuma matakin wato ga mamakin 'yan ƙungiyoyin yaƙi da shan sigarin, dokar bata hana shanta a guraren cin abinci da mashaya ba, inda nan ma wasu lokuta akan ji da ƙananan yara. Kana kuma dokar bata shafi sigarin da ake amfani da wutar lantarki wajen shanta ba. Ƙwararru da masu bincike kan fasahohin zamani sun fara bayyana fargaba kan yadda fasahohin AI suka koyi ƙarya, zamba cikin aminci da kuma yunkurin yi wa masu amfani da su barazana. Rahotanni sun bayyana cewa ko a baya-bayan nan sai da irin wannan manhajar fasaha ta AI ta Claude 4 ta yi wa wani ƙwararre kan ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha barazanar bayyana sirrin cin amanar matarsa da yake yi a wajen aure. Fasahohi irin su Chat GTP da kuma Open AIs an same su da yunƙurin sauke kansu da kansu a wayoyin wasu mutane kuma suka yi ƙarya lokacin da aka kama su. Wannan na zuwa ne ƙasa da shekaru 2 bayan da fasahar AI ɗin ta Chat GTP ta wato ta baiwa duniya mamaki kan yadda take tafiyar da ayyukanta. To sai dai har yanzu ƙwararru na ci gaba da rigirgen samar da irin waɗannan fasahohi duk da matsalolin da waɗanda ake da su suka fara bayarwa.
Da shigowa.
To madalla, barka da warhaka. Kuma Profesa shi ma muna mishi barka da wannan lokaci.
Ni ma yana muku barka.
To bari mu fara da Farfesa Bello Bada. Farfesa, ko me zaka ce akan waɗannan shekaru 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya?
To ya kamar yadda ka yi gabatarwa, Bashir, ka yi gabatarwa mai adalci. Dama manufofin da aka kafa ta a shekara ta 1945 shi ne ta yi ƙoƙari ta kawo zaman lafiya a duniya da kuma ƙoƙari kafin fitintunu su faru ko yaƙe-yaƙe su zan ta taushe abin kafin shi fito. Da kuma ayyuka na jinƙai wurare daban-daban da har abin da ya shafi a yaƙi talauci a wasu ƙasashe. Domin ka san shi mai jin yunwa ba ya son ba a kakka taɓa shi ta aji shi kai. Don haka idan ya zamanta an yaƙi talauci da makamantansu inda an ka hito ta yi aiki, wannan haka yake. Amma a hali yanzu daga bayan nan in ka dubi abubuwan da ke ta faruwa, saboda duniya ta canza, ƙere-ƙere da yawan al'umma da canje-canje na yanayi da kuma canje-canje na tattalin arziki an same su saboda canje-canje a cikin duniya. Don haka mutane da yawa hali yanzu suna ganin wallenta, domin ana ganin ai tana kallo shekara ta 1994 aka yi mummuna abin da ya faru a Rwanda. Ana ganin tana iya hana wannan bala'i shi faru, bata hana ba. Aka yi hasarar rayuka babu iyaka. Kuma jama'a suna gani daga baya-bayan nan sai ya kasance abin da ya faru a Iraki, a yi ma ƙazahi, a kuma yi ma taro, kuma kowane shi shi hito su horma 'yan ƙasa a yi mata iniya iniya wanda har bisa yau bata koma zama lahiya ba. To ƙare da ƙaro kuma shekaran jiya ga wannan da ke faruwa a Palestine, duk duniya ta ga wallen Majalisar Ɗinkin Duniya, wasu ma Hausa ma suna ce mata Majalisar Ɓarke Duniya. Saboda yau abin da ke faruwa a Gaza ya saba ma hankali, ya saba ma tunanin ɗan adam, ya saba ma jinƙai, ya saba ma ganin daraja ta mutum. To kuma akwai Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ma iya cewa Isra'ila ta godon dokoki. To da daga kuma ƙare da ƙaro ga Iran, an farma Iran.
To Abdulkarim, kai a matsayinka na ɗan jarida, kamar wane kallo kake wa raguwar da ita wannan majalisa ke taka?
To ya kamata a ɗan yi waiwaye musamman game da tarihin kahuwarta, saboda kafin kafa wannan Majalisar Ɗinkin Duniya da muke da ita a halin yanzu da ake kira da suna UN, ai akwai wadda ta gabace ta. Ma'ana an kafa wannan ce bayan kammala yaƙin duniya na biyu 1945. Lura da irin abubuwan da suka faru a baya, meye gazawar hukumar da ake da ita a wannan lokaci, wato League of Nations. Wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta farko kafin a canza mata suna zuwa United Nations Organization.
Organization.
To kaga kenan an san akwai wasu kurakurai da aka samu a baya ƙarƙashin waccan ƙungiya ta farko. Aka yi sabuwa da nufin cewa to a alhakin da ya rataya a shine ya za a ɗauki matakai na rigakafi domin tabbatar da cewa duniya ba ta sake fadawa a cikin rikici ba kamar yaƙin duniya da aka gani wanda Hitler daga Jamus ya tayar. Sannan kuma ya za a iya kasance kowace ƙasa za a riƙa jin muryarta a tafiyar duniya, in dai ƙasa ce to ya kamata tana da dama ita ma ta faɗa a ji ta irin wannan haɗuwa. Sai aka tsara wannan tsarin na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda muke da shi a yau, wato UN. To amma da aka waye gari sai aka gane cewa kamar waɗansu ƙasashe ne da suka yi yaƙi suka yi galaba, suka taru suka tsara abun da zai kasance kyakkyawar manufa ko kuma kyakkyawar makoma a gare su. Ma'ana ƙasashe biyar: Amurka, Birtaniya, Faransa, China da kuma Tarayyar Soviet a wancan lokacin. Su suka zauna suka tsara abin da suke buƙata, kuma har a yau akan wannan tsarin ake shekaru 80 cur. Ma'ana tsarin da za a iya fassara shi a matsayin akan takarda, theoretically kenan, ana son a haɗa kan duniya a zauna lafiya, kowa ya samu damar taka rawa a tafiya. Amma idan ka koma a zahiri, practically, za ka ga cewa abin da ke faruwa shine waɗancan manufofi nasu na ci gaba da kasancewa masu ƙarfin faɗa a ji a duniya shine ke ci gaba da wanzuwa har zuwa shekaru 80 a yau.
To Farfesa, kamar yadda ka faɗa, mutane da dama a baya sun yarda Majalisar Ɗinkin Duniya ta taka gagarumar rawa a shekarun baya. Amma kuma yanzu ana da shakku a kanta. Me ya kawo waɗannan shakku da har ake kyarata yanzu?
Watan kasan waɗannan ƙasashen sai ya kasance sun yi wasu irin sharuɗa, sun rufe ƙofa wadda wani bai iya shigowa. Sannan sun ba kansu iko na abin da duk bai yi musu ba, ƙasa guda cikinsu tana iya hawan kujerar naki. Ta haka ba su barin duk wani ƙuduri wanda ya saba ma buƙatocinsu a duniya, ba su bari na shi shigo. To kuma har yanzu sun kasa gane cewa lokaci yana yi yana canzawa, al'umma tana ƙaruwa, rikita suna ƙaruwa. Don haka ra'ayinsu shi a ra'ayi. In sun ka samu saɓani tsakankaninsu, To wannan saɓanin da sun ka samu shi za su amfani da shi su labta ma wasu ƙasashe marasa ƙarhi a duniya. In ka dubi a halin abin da ke faruwa yanzu, shugaban ƙasa da aka samu na Amerika yanzu yana ganin Amerika tana biyan fiye da kashi 20% na kuɗin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kashewa. Don haka ya yi tsaye akan buƙatoci ne ko dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi su ko kuma shi daina ba da irin waɗannan kuɗaɗe da shi ke bayarwa. To sannan kuma buƙatoci ne da yake so Majalisar Ɗinkin Duniya ta bi na duniya, su kuma ba alheri ba ne ga mafi rinjayen ƙasashe 193 da an membobi na wannan majalisa. To kaga daga nan rashin gaskiya ya shigo, kuma wannan ya sa domin ai kaga abin da ke faruwa. Da wata ƙasa ce ke kisan mutane a Gaza ba Isra'ila ba ce wadda take 'yan lelen Amerika ce, da yanzu kai ka san wannan ƙasa sai buzunta. Da wata ƙasa ce ko da Iraki ce ko wata ƙasa daban ta yi abin da Isra'ila ta yi a Iran, ta yi gaban kanta ba ta biya hukunci na Majalisar Ɗinkin Duniya domin ta san da cewa tana da uwa ita ce Amerika. Da nan take an kira taro na wannan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga nan an ji hukuri a daga nan kafin ka ce kwabo cikin ɗan ƙaramin lokaci an faɗa ta. Watan kaga zalunci ya shigo, an yi kashin dankali su da an manya sun jicce waɗanda a ƙanana. Kusan ga dukan alamu ai shi yasa kaga ko ina yaƙi ya ɓarke a duniya. In ka duba a Somalia ne kana gani yaƙi ake yi, a Rasha ne da Ukraine kana ganin yaƙi ake yi, a Sudan ne kana ganin yaƙi ake yi, a Syria ne kana ganin yaƙi ake yi, a Iran da Isra'ila ce yaƙi ake yi. To daga nan kana iya gane cewa tun da waɗannan wurare ba su shahi buƙatoci na waɗannan ƙasashe guda biyar ba, wannan baya hana su su ɗibi ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa na waɗannan ƙasashe. Don haka in duk za ku ƙare kanku wannan abin bai dame su ba. To shi yasa a hali yanzu haƙiƙa ne mutane sun daina ganin darajar Majalisar Ɗinkin Duniya da darajar da take da ita a farko na kafata da 'yan shekarun da sun ka biyu. Sun ga buƙatoci na son rai sun shigo.
Wato Abdulkarim, a taƙaice dai sauya alƙiblan waɗannan ƙasashe guda biyar da ke kujeran dindindin shi ya haifar ma Majalisar Ɗinkin Duniya da matsalolin da take fuskanta.
To Hausawa sukan ce turan gini turan zane. A irin yadda aka zana majalisar, muna zancen ƙasashe a yau ba a wancan lokacin ba, aƙalla 193 a duniya wanda ake kira suna ƙasashe masu 'yanci, kowace da tutar ta kuma da gwamnatin ta yarjejiya a duniya. Amma aka keɓe kuma aka ce wai za su iya taruwa a ɗaki ɗaya a kaɗa ƙuri'a, ma'ana UN General Assembly kenan. Amma duk abin da suka yanke ɗin ma aiwatar ba dole ba ne idan ɗaya daga cikin waɗancan ƙasashe guda biyar ya yi veto, wato ya hau kujerar naƙi.
Kamar kashin dankalin da
Yawwa, to yanzu ya za a zo a ce a duniya ƙasashen da suka yi galaba a yaƙin duniya na biyu, ƙasashe biyar sun naɗa kansu a wani matsayi, sun ƙi sauraron kowa, a dawo a sake zaunawa a duba wannan matsayin da suka baiwa kansu na iya hawan kujerar naƙi, dole wai kowa yarda da shi. Duk duniya ta taru ta ce wannan fari ne, ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe guda biyar ɗaya ya zo ya ce baƙi ne, to dole kowa yarda cewa baƙi ne. Duk rigimar da za a yi, a yi muhawara, a bayyana filla filla, kowa ya fahimci cewa wannan matsalar gayar take. Ɗayan ya zo ya kaɗa ƙuri'a ya ce ba haka take ba, duniya ta yi aikin banza. Saboda haka idan ba wannan gyaran aka yi ba na batun kujerar naƙi, aka mai da ƙasashen duniya, tunda an ce Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin kunnen doki daidai wa daida. Idan dai ƙasa ce ƙasa ce, a kaɗa ƙuri'a, in ana so a yi majority na kai tsaye kaso 51 cikin 100, kai ka ci kake da galaba, sauran an kayar da su ko kuma a san tsarin da za a yi. Amma dai wannan tsarin da ake a kansa a yau na veto, wanda ke baiwa ɗaya daga cikin ƙasashe biyar kaɗai damar cewa ni ban yadda ba da abin da duniya ta ce, in ba wannan gyaran aka yi ba ana tumƙa da warwara ne, ana dai abubuwa ne kawai amma ba da gaske ake ba. Nan ne ake buƙatar wataƙila idan aka ɗago da batun sauye-sauye a Majalisar Ɗinkin Duniya, idan da gaske ake yi, wannan sauyin ne ya kamata a fara da shi.
Na'am. Farfesa, kusan shekaru 40 ana ta fafutukar ganin an yi wa kwamitin sulhu garan bawul domin ƙara wasu ƙasashe masu mahimmanci da kuma tabbatar da ganin kowane yanki yana samun wakilci, kamar daga nahiyar Afirka da kudancin Amurka da India. Amma abin ya ci tura. Me yasa waɗannan manyan ƙasashe biyar ba sa son a faɗaɗa wannan kwamiti domin samun daidaito?
Watan kasan Bahaushe ya ce wai abin na da wuya shiga aljanna alƙali. To wannan shi babban abu. Abin na da wuya su faɗaɗa domin ƙasashe ne waɗanda sun dogara ga shan jinin ƙasashe ƙanana. Dukkaninsu su duka biyar ɗin nan. Duk inda ka gane su a duniya. Ai kana ji Amerika ce ke cewa tana son ta sasanta Tsakanin Congo da wannan ƙungiya ta 23. Amerika ce ke ƙoƙarin ta ce tana neman ta sasanta yau tsakanin Isra'ila da Iran. Duk inda ka gane su, wani abu suke bida. In ka duba Congo ɗin nan, albarka ƙarƙashin ƙasa suke bida. Rasha ta yau kake gani a Mali, ka kuma gane ta a Niger. Saboda akwai zinari da makamantansu ƙarƙashin ƙasa. Kowace daga cikinsu ka gani. Turar da duk kace ka raba su da wannan abin, a nan kan su haɗe shiki wajen ƙoƙari su sha jinin ƙasashe ƙanana. To kuma sun riga, kamar yadda abokin magana ta ke faɗa, tore gina toren nazari. Watan torar da sun ka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, sun san buƙatocin da suke buƙata da suwa. Suka yi musu wannan aji, aka yi wannan girka. To kuma wannan shi yasa gyara shi abu ne mawuyaci. Sai fa in tattalin arziki na waɗanga sauran ƙasashe na duniya da ba su ciki, Allah cikin iko ne ka bunƙasa tattalin arzikin, kuma ga su da yawan jama'a, suka cinkai cewa ai kaga abin da ya faru ko a Iran. Ai gwada ta da sun kai, sai su ba su aza cewa tana iya yin kwanuka ɗin nan da an kai tana yaƙi da duniya ba, don da duniya ta yi yaƙi. Misali, da Amerika da ƙasashen Turai su ne suka ɗaure ma Isra'ila gindi, su ne ke bata rahoto, su ne ke bata makamai da makamantatu, ba su aza ana kaiwa ba. Amma da an ka ambaci mashigin ruwan nan inda ake fitowa da kayayyaki, to kana ji kana gani baka kocewa Trump ne ya ce magana canjin gwamnati, to ba su yarda da shi. Sun bar wannan magana. To kaga in dai ba wasu ƙasashe Allah ya tasowa ba ga gehen ƙere-ƙere da tattalin arziki sun kai ƙarfi, sun ka ce za su kafa tasu majalisa su ma ta daban. To in ba haka an kai waɗannan mutane, babu da za a yi su zabura daga cin zalun da suke wa sauran ƙasashe na duniya da cin amana, su haddasa hitina. Ai suke haddasa hitina, su yi cinikin makamai, su ɗebe kuɗinsu na makamai daga cikin arzikinku da sun ka tono. In na mai na su ɗebe kahin duk kuɗi su kai gare ku, in na zinari ne su ɗebe kahin shi kai gare ku, in na yin batura na iri-iri, hannun waya irin wanda aka samu a Congo da wasu wurare, su ɗebe tun kahin kuɗi shigo, su koma kunna ma duniya wuta. In ba haka aka yi ba, abu ne mawuyaci ƙwarai da gaske, saboda sun kwanta sun gaji.
To Abdulkarim, kana goyon bayan mutanen da ke cewa a irin halin da ake ciki yanzu wannan majalisa ta Ɗinkin Duniya ba ta da gurin zama saboda ba ta kare muradun duniya sai na wayannan 'yan kalilan?
Kafin mu kai ga wannan tambayar ta bar, wataƙila mu dan waiga baya, kai wata tambaya game da yunkurin da aka bijiro da shi na budawa ko kuma faɗaɗa adadin kujerun dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. A su ƙasashen da ke da wukar nama su suka sanar da haka ta gaban kansu cewa suna son su ba da dama aƙalla kujera ɗaya saboda Afirka, ɗaya saboda nahiyar Amurka, musamman inda ake da su Brazil, kudancin inda ake da Brazil da Argentina, manyan ƙasashe. A je can kuma cikin Asiya irin su India, su ma akalla a samu a bayar da kujera ɗaya. Wannan a hankalci abu ne wanda ya kamata a ce tun da jimawa an yi nazarin sa kuma an tabbatar da shi, saboda akwai yawan jama'a, akwai ƙarfin tattalin arzikin, sannan kuma idan ana so ta kasance majalisa mai wakiltar duniya, ya kamata a yi wannan buɗin, a ba da wannan dama. To bari in dawo kan magana ka.
Akwai masu cewa ita majalisar, ganin cewa ba ta kare muradun duniya sai na waɗannan ƙasashe biyar, kamar ba ta da wurin zama a wannan ƙarni.
Na'am. A wannan zamanin da yake da ake ciki, kamar yadda abin Turai ke a wannan context, a wannan yanayin da duniya take a ciki, majalisar kusan ba zan ce shafe ta fi amfani ba, amma dai da zaka tambayi ra'ayoyin jama'a, ba ni kaɗai ba, kusan kaso 70 zuwa 80 cikin 100 za su ce maka gaskiya wannan tsarin dai a dakatar da shi don baya da wani amfani. Ɗazu Professor ya yi magana game da matsalolin da suka wakana a duniya waɗanda ana iya hana faruwarsu. Ka bada misali da rikicin Rwanda, kisan kiyashi, ai ba rana ɗaya aka fara ba. Abu ne jama'a suka fusata, suka fusata kabilu, har aka kai aka kashe shugabannin ƙasashe lokaci guda. Daga nan ya ɓarke, kuma duniya za ta iya taimaka ta bada kariya, amma hakan bata faru ba, ta samu ba. Kafin nan shekaru 2, 3 baya, 1991 a Somalia, shugaban ƙasa ne aka yi yaƙin basa.